Muhimmanci wanda ba za ka yi addu'a a gurin in dai ta alheri ba ce Allah mai da ita. Mun sanar da alhazai waɗannan gurare, mun ce in sun je gurin su tsaya su yi Allah kuka, su gaya masa halin da muke ciki domin zo gindin maganin. Dabarar mu ta kare, hikimar mu ta kare, basirar mu ta kare, ɗauki komai mu dankawa Allah subhanahu wataala, kuma mu ga abin da Allah ta'ala zai yi, wanda shi an gaya masa abu magana ta kare. To alhazai kuma sun yi, mun ta ganin irin tasirin addu'o'in alhazai, kowa ya ɗauki abin da muhimmanci, ana ta yin addu'a Allah ya inganta mana ƙasar mu, inganta mana tsaro, zaɓe mai zuwa Allah ya zaɓa wargaza ƙasa ko su wargaza Najeriya, kada Allah ya ba su sa'an abin da suke nema. Gare ka Sheikh Bako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad Yan uwa masu girma, tun daga kan shugaban kwamitin gudanar da aikin hajji na jihar Bauchi da dukkanin tawagogi da suke cikin wannan tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yake ba gaba bace ta dogon magana a yanzu. Ni zan kalli wani ɗan tsuki ne na rayuwar mu, domin a har kullum ƙoƙarin kawar da ciwo ya fi alfanu sama da gayyato lafiya. Kun gane Hausa? Ibrahim ibn Adham daga cikin fitattun malamai ne magabata. Ya bar duniya yau da kusan shekara 1000. Wata ran yana tafiya a Kufa ko Basra cikin birnin. Kuma wannan magana Al-Qurtubi ya hakaito magana cikin tafsirin shi. Haka Abu Nu'aym al-Asfahani cikin Hilya da sauransu. Kenan magana tana da ainihin madogara, tana da ta tabbata. Yana tafiya sai suka ce ga Ibn Adham. Sai suka ce gafata malam, muna da kuka, dan Allah ka saurare mu. Kace me kuka? Sai suka ce muna roƙon Allah, Allah baya amsa mana. Sai ce kai, bayan ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yace in har baya amsa muku, to zukatanku ne suka lalata magana. Cututtuka kuma da na kalle su sai na ga duk suna tare da mu a Najeriya. Yace walaysa akhu razanati man tajafa walakin man tashammara lil fala. Inji mai zuwa. Yace mai hankali ba shi ba ne wanda ya wuta, wanda ya zage damtse sai ya dire. Haka ba masu wazi muka rasa a Najeriya. La la la. Mushkilan mu, mu ne authors of our problems. Saboda haka ni magana ta waɗannan abubuwan da ya faɗa ne. Nan na kalle su suna cikin mu. Sai ce na farko, ya ku mutanen Kufa ko Basra, na manci cikin biyu. Kun ce kun san Allah, ba ku ba shi haƙƙi. In har Allah baya amsa, Allah yana amsa addu'a a har kullum babu yankewa. Amma yana magana ne ga halin da muka samu kanmu ciki, ko in ce muka samu kanmu ciki. To auna wancan magana ta shekara 2000 a yau. Haƙoƙin Allah ma aksara da muke tozartarwa a yau. A ofisoshi, a gidajenmu, a harkoki, hatta aikin hajji ɗin nan. Mutum ya yi son zuciyar shi, kuma yana ma Allah tilas. Ne ga yadda zan yi ibadan nan. Ita kuma ibada tana buƙatar sharaɗi biyu. An ce ka yi, wa kai koyi, don wa kuma. Na sha faɗa, ko ka zo ka yi hajji ko ka zo ka yi hajijiya. Suna kai ce cutar ku ta farko kenan. Na biyu, wa za'amtum annakum amantum bi Muhammadin wa la tutabbiquna sunnatahu. Ta biyu, ku je Ibn Adham. A wancan shekaru, ma'ana kun ce kuna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tsakaninku da sunnan shi kaga ba wai ba abin sunnan ba ne. Ya faɗa ne a babin tsoratarwa da faɗakarwa da irin yanayin da ya samu kai ciki. Na biyu, ko in ce na uku, sai ce wa taqra'una kitaballahi wala ta'maluna bihi. Kullum kuna karanta littafin Allah amma ba shine tsarin mulkin ku ba. To ba haka muke ba. Yanzu inda za a yi musabaƙar Qur'ani a Kano, a Bauchi, a Gombe, a ko ina ne, a hall ɗin da ake musabaka, kaddara ɗaya daga cikin 'yan takara ya karanta aya mai lamba 38 cikin suratul Ma'ida. Misali nake ba. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Da barawo da barauniya ku yanke hannunsu sun kuka kama su. Inda barawo zai sata a inda ake wannan musabaka din, Tsakaninmu da Allah, za mu yanke hannu? Ai ba za mu iya ba. Ni nake magana ba ma zan iya. System din bai goyi bayan haka ba misali. To amma dai ai kuma Allah bai canza ba, ga dokarsa da ya ce. So ya zama karatun ya zama kamar ramziya ne, cosmetic recitation. To abin da ya gaya musu kenan, nuna mana alaƙa tsakanin maganarsa da abin da muke ciki. Ke ba ma karatun Qur'ani, Qur'ani ake jefa a toilet. A ƙasar mu akwai jihar da muka tafi kwamiti na ƙasa, ni ne jagoranci kwamiti. Qur'anin ɓangare 30 ne na jihar, kuma san abin da ya faru. Yace na yanke hukunci ga maɓannacin a kashe shi, lauya musulmi ce zai tsaya mu. Abin da ya gaya musu kenan a gurguje. Na huɗu, ya ce wa ta'lamuna anna shaytana aduwwun lakum wa tuwafiqunahu. Kun san shaytan maƙiyinku ne, amma kuna biye mai. Me muke ciki a yau? Na huɗu ko na biyar, ya ce kun san mutuwa gaskiya ce, wala tasta'iduna lahu, ba ku shirya, ba ku tattale shi, kuna guje mata. Na biyar ko na shida in ban mance ba, kun san aljanna gaskiya ce, ba kwa neman ta haqqat talab. Na bakwai, wa ta'lamuna anna an-nara haqqun wala tafirruna minha, kuma kuna son ku shige ta. Inji Ibn Adham. Na takwas ko na tara, kuna cin arzikin, kukan shagala da aibin mutane ku mance aibin kanku. Yace la tushghalanna bi aibi ghayrika ghafilan an aibi nafsika innahu aiban inji al-Qahtani cikin nuniya. Ko da dai laifi tudu ne, naka wanda ka tattaro ne kake hangen nawa ne, ga mutum mai gargaɗi ne bai bar saƙon Ubangiji. Ji Al-Imam Zaria. Hausa mai kyau lafiyayya. Haka ya faɗa. Yace na goma, kukan je ku bin wa tadfanuna mautakum wala tatta'izun wala tandadurun. Kullum kuna bin mamatan ku amma wallahi ba ku wa'aztuwa. A makabartan ake waya, ina makabarta ga nan zuwa a tattauna siyasa, a tattauna business. Waɗannan abu da ya faɗa Ibn Adham ko da shekara kusan suna nan a cikin mu cabba cabba, amma la taqnatu min rahmatillah, ko kusa ba magana ta da kwana ba ne, yana bayanin cuta ne halin da muke ciki. Hikimar an bato wannan a matsayin abin da zan faɗa, mu kalli abin da ke damun mu. Ƙasar mu ko kun sani, na faɗa muku Najeriya ita ce ta huɗu ilimi. Masar ce ta farko, Algeria ta biyu, South Africa ta uku, Nigeria ta huɗu. Amma kalan da muke ci. Har shugaban ƙasa ko misali. It's a national disgrace. Shugaban ƙasa. Ka san shugaban ƙasa. To an kai mata ga hari. To me kake nufi? Ai lafitar hanci ne gare mu. Gidan kurkuku medium maximum ko min samar da abu takwas babu buƙatar wuce. Tsaro, abinci, ilimi nagartacce, aikin yi, kula da lafiya, wutar lantarki, ruwan sha, hanya mai kyau. In ba ka da wannan, ba ka da abin da suke kira dividend of democracy. Ya zama kakistocracy ba democracy. Allah ka dacar da mu, ya maka jagoranci kan aiwatar da wannan nauyi da aka ɗora maka mai girma Amirul Hajj da sauran 'yan tawagar ku. Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara kare jihar Bauchi da Gombe da Kano da dukkanin ƙasar mu gaba ɗaya. Bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta bismillah, kalma ɗaya. Kalma ɗaya ce faɗa.
Alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ina ga a gurguje zan gabatar da godiyar mu ne mu ma bisa ga wannan taron da aka yi mana. Duk da dai aikin mu ne mu karantar mu wa'azantar, amma samun damar a yi wa'azin shi ma alheri ne. So muna fatan wannan tsarin da kuka ɗauko musamman a jagorancin ka na Amirul Hajj, Allah ya sa tsarin ya ɗore. Nan gaba ya zamanto an ƙara faɗaɗa yadda za a karantar da alhazai, musamman yanzu da muka ga alhazan suna zaune kuma ana ta ƙoƙarin a karantar da su. Wasu alhazan yanzu suna nan a waje suna hira, suna tattaunawa, amma yanzu an killace su wuri guda ana nuna musu abin da suka zo su yi da kuma yadda za su yi, sannan kuma a nuna musu muhimmancin wannan ibada da suke yi da kuma muhimmancin ƙasar da suka fito. Da fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan aikin da muka yi ya zama karɓaɓɓe, kuma abubuwan da muka roƙa Na bukatu Allah ya biya mana su.
Amin.
Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi.
Amir Alhaji, kakakin sifika da sauran duk wanda muka tara a nan, muna muku godiya.
Muna godiya.
Kuma Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma Allah ya gwamnatin Bauchi albarka.
Amin ya rabbal.
Nauyin da aka dora mai girma gwamna da nauyin da ya dora muku da kowa a ofishinsa, Allah ya bashi nasara.
Amin ya rabbal.
Allah ya kara wa Bauchi albarka da zaman lafiya da alheri da ci gaba da karuwan yakon arziki.
Amin ya
Yadda ko muka zo lafiya, Allah sa mu koma lafiya, mu tarar da iyalanmu lafiya.
Amin ya Amin ya rabbal.
Kuma a Najeriya Allah ya shiga cikin lamarinmu.
Amin ya rabbal.
Harkar tsaro Allah ya inganta mana, tattalin arziki Allah ya inganta mana, shugabanci da jagoranci Allah ya ƙara wa shugabanninmu da jagororinmu ƙarfin gwiwa.
Amin ya rabbal.
Ko a ofishinsa Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa da zai aiwatar da aikin da zai zama alheri ga jihohinmu da ƙasarmu da yankunanmu baki ɗaya.
Amin.
Allah kuma ya dafa mana, kada Allah ya bar mu da kanmu ko da kiftawa ido ne.
Amin.
Allah ya sa hajjin nan da muka yi karɓaɓɓiya ce. Alƙawarin da aka saka a ciki na yafa zunubi da ɗaukaka daraja, Allah ya ɗaukaka darajar mu ya yafe mana zunubi. Duniya da lahira da Allah ya ce an nema zai bayar. Wa minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Allah ya ce duniya ta wace, lahira ta wace. In kun zo nan ku ce in ba ku biyan, ku ce in ba ku duniya, ku ce in ba ku lahira. Ni ke ba da duniya, ne ke ba da lahira. To Allah ka haɗa mana duniya mai kyau, ka ba mu lahira mai kyau, tsare mu azabar wuta.
Amin. Amin. Amin.
Mun gode Amir Alhaji Mika da dukkan ƴan uwa da muka tara nan, muna godiya.
Mu ne da godiya. Mu ne da godiya.
Kuma insha Allah rahoton mu za mu rubuta na hakan cewa mun kawo ziyara kuma mun ga team ɗin da yake Bauchi team ne mai ƙarfi ta ɓangaren malanta kenan.
Very strong.
Mu ɓangaren malamai aka dora mana, akwai ɓangaren shugabanci kuma daban-daban daban-daban.
Gaskiya ne.
Na ɓangaren malamai ne insha Allah.
Muna godiya. Muna godiya.
Muna godiya.
Muna godiya. Muna godiya.
Allah ya saka da. Kwamishina.
Allah ya.